Na'am.
Yawwa, masu tambayoyi da Allah ya abuwa, za a amsa tambaya biyu a gurguje ga yanayi na lokaci. Mai tambaya ta farko yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan yaya, Allah ya maimaita Madina. Babana ne ya auri mace, sai na ga wata ta zo wajen matar baban nawa, sai na ce ina son ta, ashe babar matar ce.
Eh, to, an gane ko? Ai, me kace ne? Gane ne. Eh, na gane. Wato mutum ne ya auri mace ko? Mutum ne ya auri mace, ina da ɗa.
Mutum ne Yawwa, yana da ɗa.
Sai wata mace sai ta zo gidan, sai ɗansa ko inda kace sai ga wannan mata yace yana so, ashe kuma
babar matar ce.
Eh, akwai aure tsakaninsu. Idan ka auri 'yan mace, ɗanka ya zo ya ce zai auri uwarta, ce ya aura. To ai addini bai hana ba, amma ba akwai badakala. Abin da yasa ka gane, ɗan idan aka haife shi a sunan ɗan, uba ne fa ya auri ya, ɗansa ya auri uwarta, kuma addini ya yarda. An gane? Shi addini bai hana ba, ya yarda ka auri uwa in za ka iya. Shi ko baban naka ya auri, amma dai ba na aura ba zan girmama ka ba. A to na auri ya, kai ne da uwas, kai ne ba babana ba ne, dan na auri yarka, to kuma ai uba ne kai a nan gun, kuma ni na haife ka. To amma ya halatta ya da uwarta, ɗa da ubansa, ni ɗan in auri uwas, ka gane? Shi kuma ya auri yas, ya halatta. Ya halatta kuma shi uban ya auri uwas, ɗan ya auri yas. Wannan duk ya halatta a musulunci, ba hana ba. An gane? Kawai sai dai in aka haifi 'ya'yan fa, ya za a ce musu? Sai a ce jika da ƙane. To jika da ƙaninsa za a ci, ko ba haka ba? Subhanallah. Ba akwai kai wa dakala. Na'am.
Alhamdulillah.
Amma dai misali abin da yake nufi, duk abin da Allah bai hana ba, manzon Allah bai hana ba, wani mutum bai isa ya zo ya ce haramun ba. Wannan halal ne auren, amma sai dai kawai a ce dai to dan a gyara, a ce kamata shi uban ya auri uwas, ya yi haƙuri. To gaskiya ne, shi ɗan ya auri yas, abin zai fi tafiya, ko ba haka ba? Eh, amma duk wanda aka yi fa yayi fa, an gane amsar yayi. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta biyu yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Allah ya ji kan yaya. Malam, mutum ne ya yi zina da mace. Ya halatta a haɗa su aure kuma da ciki a cikinta? Allah ya ji kan yaya.
Eh, ya halatta, amma abin da ya halatta ana shi ne sai ta haihu, ran da ta haihu ma a iya ɗaura aurensu. Dama abin da ake nufi dai wannan ɗan da ya san shege ne, ko da shi ne ya abin nan ne. To haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, misali dai ba a haramta auren ba ai, ka gane? Tambaya auren ba a haramta shi ba, an gane? Dan mutum ya mata abin dama da ake gudu, abin da ake gudu guda ɗaya shine, ka gane? Ta istibra'i, to kuma ta haihu, istibra'i ya ƙare. An gane? Ko shi ko ba shi ba, zai iya aurarta. Tana haihuwan nan, ran da ta haihu ma ya iya biyan sadaki a haɗu a ɗaura aure. Dama abin da ake so ta yi wannan abu, to kuma ta gama gaba ɗaya. An gane? Kawai shi kenan, ai ba wani abu bane.
Bala'i ne, musifa ce ta faru, sai a roƙi Allah kuma ya afuwa. Je su zauna su riƙe wannan ɗan, amma akwai hisabi tsakaninsu da ɗan. Kaga dai shi ɗan za a sa doka a ce to ke ko shi ne ko ba shi ba ne, ba ma buƙatar ji. Wannan ɗa ba ɗansa ba ne, waɗanda za ku haifa sababbi yanzu su ne ‘'ya'yansa, ko ba zai gaje shi ba, shi ma ba zai gaje shi ba. Amma ke ɗanki ne, akwai gado tsakaninku da shi duk da shege. Ai an gane to kaji.
Ya halatta ya kyautata mai?
Shi A eh, zai iya kyautata masa ma. Dan kyautata ya sa shi a makaranta, yi ma duk abin da ya kamata, duk ya mai ki taimake shi. Amma dai a shari'a ta nuna cewar ba gado tsakaninsu. Amma dan ya kyautata ma ai ba wani abu ne wannan. Ko? Eh, yawwa. Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Sai kuma tambaya ta ƙarshe wadda take bayani akan cewa kusan tambayoyi uku ne duk iri ɗaya, duk ma'ana ɗaya ce.
Na'am.
Game da salatin jiya da ka bayar.
Na'am.
Allah ƙara lafiya. Suka ce da Allah suna so a ƙara yi musu ƙarin bayani akan salatin jiya da aka bayar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahi muna so mu ga manzon Allah.
Eh, gaskiya ne.
Allah ƙara lafiya. Na ganin Allah Muhammadu.
To ai na baya jiya ba shine salatin Sayyidi Ali. Karramallahu wajahu, shi tashi a fadar manzon Allah. Yace Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu. Shi sa aka ce in ka ɗauki sa'adatud daraini, sa'adatud daraini duk salatin manzon Allah ne a jiki, kala kala, iri iri. Ko gobe ka je kasuwa ka ce aban sa'adatud daraini, wai arzikin duniya da lahira shine salatin annabi. Yi ma arziki a duniya kuma yi ma arziki a lahira. An gane, haka aka sa sunan littafin, an gane ai. Saboda haka duk salati in ka riƙe shi, duk salati in ka riƙe shi ya ratsa ka, ba abin da Allah ba zai ma ba akan annabi. Amma shi wannan siga aka bashi. Na ce in kana da matsaloli da mutane ku shi shirya, kayan da za ka sa na halal ne, haka na faɗa ko? Abin da za ka ci na halal ne, wanda ba kwa mu'amala ka je ku mu'amala, iyayenka ba a shiri a shirya, makoci ba a shiri a shirya, ka zama salin alin, to sai ka ga annabi salin alin. Amma idan zama can da matsala, nan da matsala, can ma da matsala, ai ka ga an samu matsala. Yawwa, to in ka samu wannan shikenan, an gane. A siga kuma na ce in ka zo za ka kwanta a kan shimfiɗarka, in kana da waya ma ka sata a silent, an gane. Wannan tafi wannan ka za ka karanta ƙafa bakwai, wannan ma ƙafa bakwai, bayan hannunka ƙafa uku uku ko bakwai bakwai mara ake karantawa. Sannan ka ɗauki wannan hannun ka ɗora akan wannan kuncin, wannan hannun akan wannan kuncin. Sannan ka ce ya rabbi, dan tsarkin salatin da kake wa annabi Muhammad, Allah ka nuna fiskar manzon Allah, in ka nuna Allah ka yadda mai magana da shi, in nema magana ka yadda ban amsa. Wanda ma masana sun ce da kaga annabi a mafarkin Allah ya taimake ka danne zuciyarka ka ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, ya ce amin, wane kai tsaye zai faɗi sunanka. An dace ko ba dace ba? To a nan sai ka gaya ma abubuwan da za a faɗa. Duk dai dama ne bayani akai. Eh, Allah ya sa kuma a dace, Allah ya taimaka.
Amin.
Masha Allah. Na? Na? Ai ne? Eh, to a faɗa? To.
A ɗan uwa da Allah a yi afuwa, ranar Asabar insha Allah za a yi hatama ta wannan tafsiri da ake gabatarwa, sai kuma shekara mai zuwa in Allah ya yarda ranar Asabar za a rufe.
Yanzu a yi na fir'aunan ko a bar shi haka sai a'a
Sai gobe
Allah ya kai mu gobe. Allah saka muku da alheri. Allah biya bukatunku. Allah faranta muku. Allah sa kun dace. Iyaye Allah ka musu albarka. Wannan suka su Allah ka musu rama. Allah ka kaddara mana mu cika da kalmar shahada. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Rabbi ghfir warham anta khairur rahimin.
Amin. Sallallahu ala Muhammad.